Assalamu alaikum ‘'ya'yanmu amanar mu kashi na 8. Laila ce ta fito cikin shirin fita makaranta. Sallama ta yi ma Umma ta juya ta nufi ɗakin abbansu. Bayan ta yi mishi sallama ta fito. Har ta kai bakin ƙofa Umma ta kira ta. Cak ta tsaya gabanta yana faɗuwa. Kusa da ita Umma ta zo ta ce, ya na ga ɗan kwali biyu a kanki? Laila ta ce na'am. Umma ta ce baki lura ba ne gashi nan ya fito daga cikin hijab ɗinki. Hannu Laila ta sa tana taɓa saman kanta. Santsin gyale ta ji. Murmushi ta ce oh, ɗan kwalin ne ya yi mani nauyi idan na saka hijab, shi yasa na ɗaura gyalen. Momi ta ce ai na ɗauka haɗa ɗan kwalin kika ɗaura. Murmushi Laila ta ce a'a. Umma ta ce shikenan, Allah ya kiyaye, ki kula da kanki. Ajiyar zuciya Laila ta saki ta ce na gode. Fita ta yi da sauri tana hamdala, sai da ta shiga ɗakin su Hamza don ta san Salim ya tafi aiki. Labulen tagar ta buɗe, haske ya cika ɗakin. Saurin tashi ya yi, dariya ta sa tana faɗin tun da na tashi kai ma dole ka tashi. Fuskar shi ya rufe ya ce ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Dariya suka sa gaba ɗaya. Hamza ya ce wallahi kamar wata ninja. Laila ta ce ai iyaka ta cikin gida kenan, cikin gida ne kawai, in na fita shiga ta nake yi yanda nake so. Allah ya so ni, Umma ta kusa ganewa. Hamza ya ce ai sai ki ƙara kula, idan ba haka ba kin kusa fara shiga makaranta a haka. Laila ta ce wallahi ba zan taɓa shiga makaranta a haka ba. Ni na tafi kafin bus ya fito. Dariya Hamza ya ce a dawo lafiya, ki dawo da wuri, yau akwai kallo. Ta ce to. Bayan Abba ya gama cin abinci, Umma ta faɗa mashi abin da Salim ya ce. Murmushi Abba ya ce amma na ji daɗin wannan magana. Dama ya kamata a ce kamar Salim ya bar cikin gida haka nan. Baligin namiji a ce yana zaune a gabanmu, ga babbar budurwa a cikin gida. Dama kullum hankali na a tashe yake don na fi tsoron haɗuwar Laila da Salim akan Hamza, don shi ƙaninta ne kuma har yanzu yaro ne, yanzu ma zai shiga jami'a. Gaskiya na ji daɗi sosai, yanzu hankali na zai kwanta. Idan ya dawo ki faɗa mashi ina son ganin shi. Zan je yarinyar ɗiyar waye don mu je a yi magana. Kuma tunda ya ce zai sayi gida ba matsala, idan ma bai da kuɗin siyan zan ba shi ɗaya daga cikin gidajena su zauna, don ba na son bikin ya ɗauki lokaci. Gara ya tafi gidan shi kowa ya huta. Tunda ya fara magana Umma ta saki baki tana kallon shi. Sam bata yi tunanin zai amince da wuri haka ba. Wato saboda yana tunanin zaman Salim da Laila waje ɗaya wani abu zai faru. Girgiza kai ta yi, ta san idan ba Laila ta yi aure ba ta bar gidan nan ba, Abba ba zai taɓa saukowa daga wannan muguwar aƙidar tashi ba. Kallonta Abba ya ce ko baki ji abin da na ce ba? Murmushi Umma ta ce na ji, ai ni ma na yi matuƙar farin ciki da auren Salim. Dama na daɗe ina mashi maganar ya fito da mata. Zaman shi haka ba aure komai yana iya faruwa. Murmushi Abba ya ce yauwa Hajiya, haka nake son ji daga bakinki. Yanzu na san kina goyon bayana. Kin ga idan Salim ya bar gidan nan za mu samu kwanciyar hankali. Ba na jin Hamza. Umma ta ce shikenan, zan faɗa mashi idan ya dawo. Abba ya ce shikenan, ni zan fita sai na dawo. Umma ta ce Allah ya tsare. Sauri Saudat take yi za ta shiga wanka don Mima ta fito tun ɗazu tana jiran ta za su fita. Kasancewar banɗakin sa tsakar gida yake, dole sai sun bi ta gaban falon su Nafisa sannan su shiga. Haka ta fito ɗaure da towel iyakar cinya, daidai lokacin mijin Nafisa ya shigo don ba a gida ya kwana ba, a ɗayan gidan shi ya kwana. Saudat bata kula da shi ba, haka ta shiga kicin ta sha ruwa, yana tsaye yana bin ta da kallo. Har ta fito yana tsaye, ganin tayo hanyar banɗaki ya sa ya saurin yin sallama ya ƙarasa shigowa. Gaishe shi ta yi, ta shige banɗaki, baki ya lasa a ran shi yana faɗin yarinyar nan akwai diri. Shigewa ciki yana faɗin Allah ya kai damo ga harawa. Duk abin da yake yi Nafisa da ƙawarta Ummi maƙociyarsu suna kallo. Yana shiga Ummi ta miƙe tana faɗin bara na je sai na dawo. Tashi Nafisa ta yi tare da ɗaura fuska ta ce mu je na raka ki. Gaishe da shi Ummi ta yi suka fita. A zauren gidan suka tsaya. Ummi ta ce kin ga abin da nake faɗa miki ko? Wallahi sai kin yi da gaske, idan ba haka ba matan nan so take mijinki ya auri ɗaya daga cikin yaranta. In ban da iskanci ta san mijinki zai iya shigowa amma ta bar ɗiyarta ta fito haka. Shi yasa na ce ke ma ki dage da saka ƙananan kaya, idan ba haka ba za su ƙwace maki miji. Nafisa ta ce ai shi yasa na nuna masu nawa nasu iskancin ƙarami ne. Yanzu baki ga irin shigar da nake yi ba, ko uwarsu bana jin kunyarta. Gidan mijina ne, dole na sake, ko da a gidanta muke haya ai dai kuɗi muke biya. Idan kuma ta ji haushi ta maido mani kuɗinmu mu bar gidan, dan ni wallahi duk ya fitan mana a rai. Ummi ta ce ke ma dai kin san ba ta da kuɗin da za ta maida maku, kawai ki iya kanki, kada a ƙwace miki miji, kada ki je kina zaune kwaɗo ya maki ƙafa.
Nafisa ta ce ki bar ni da su, shi ma zan same shi ne. Ya wani tsaya yana kallon waccan banzar. Dariya Ummi ta sa ta ce ni dai na wuce, an jima ki zo ki faɗa mani yanda kuka yi da shi. Tsaki Mima ta ja don duk abin da suke faɗa tana jin su, don ta zo za ta je siyan wani abu ta ji suna magana a zaure. Fasa fita ta yi ta komo ciki. Mami ta ce Mima har kin dawo? Tsaki ta ƙara ja ta ce wallahi mami ki yi ma Saudan magana. Dama ɗazu na yi mata magana akan ta daga yafa zani ko ta sa hijabi idan za ta shiga ban ɗaki, amma bata ji ba. Yanzu baki ji abin da Nafisa da Ummi suke faɗa ba, wai mijinta ya shigo ya ga Sauda za ta shiga wanka ya tsaya yana kallon ta. Wai ke ce kike sawa muna fita haka dan ya ce yana son mu. Me za mu yi da wancan banzan mijin nata? Sai da ta shigo ɗakin ta fito daga wanka. Mami za ta yi magana kenan suka jiyo ana zage-zage. Muryar Nafisa suka ji tana faɗin eh na faɗa, idan ba iskanci ba uban me ka tsaya kana kallo a jikin waccan banzar. Wallahi bana jin tsoron kowa, ba zan zauna wata tsohuwa ta sa yaranta su riga shiga banza saboda mijina ba. Sautin mari suka jiyo mijin yana faɗin ke wace irin mara kunya ce, ni kike zagi saboda baki da mutunci, ai gara ni namiji ne, ke fa kina matar aure kike bin maza, banza fasika. Zagin shi ta ƙara yi, hakan yasa ya ɗauko belt ya fara dukanta. Mima ta ce mami dan Allah ki je ki hana shi. Mami ta ce wallahi babu inda zan je. A da da muna zaman mutunci na yi, amma yanzu kina ji da kunnenki tana zagi na saboda baki da kishi, zaki ce na je na hana shi. Sun fi kusa. Nan da an jima kaɗan zaki ga ya lallaɓa ta. Zaki jiyo su suna dariya, ni bana shiga tsakaninsu, kuma ba zan hana ku sakewa gidanku ba. Saudat ta ce mami kenan kika tsaya biye mata, wallahi ba zan Mami kenan kika tsaya biye mata, wallahi ba zan yi zaman takura a gidanmu ba. Yadda take takama da gidan mijinta, ni ma gidanmu ne. Me zan yi da wannan ƙazamin mijin nata? Wallahi dan ma yana gaishe da ke shi yasa ni ma nake gaishe shi, amma da babu ruwana da shi. Mima ta ce Allah ya kyauta. Mami ta ce amin. Tsaye Nasir yake a bakin ofis ɗin Jamil yana jiran shi ya ƙaraso, don tun da suka fita mitin bai dawo ofis ba ya wuce cikin asibiti. Ya daɗe yana jiran shi sannan ya hango shi ya taho. Tun daga nesa Jamil yake murmushin mugunta, ya san Yasir yana jiran amsar shi ne. Yana ƙarasowa ya bashi hannu suka gaisa. Buɗe ofis ɗin yayi suka shiga. Gyaran tebur ɗin shi ya fara. Yasir ya ce haba abokina, ka fa san dalilin zuwa na. Dariya Jamil ya ce ansar ce ba ta buƙatar a faɗe ta shi yasa na yi shiru. Yasir ya ce ni dai ka faɗa mani ko ma menene zan ɗauka. Jamil ya ce ta ce ka yi haƙuri. Shiru Yasir ya yi na kusan minti 5. Kallon shi kawai Jamil yake yi. Murmushi ya ga ya ce shikenan babu damuwa. Dama na ce maka ko ma menene zan iya ɗauka. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Jamil ya ce amin, amma ka burge ni abokina. Ban ɗauka zan ji haka daga gare ka ba. Yasir ya ce haba, sai ka ce wani ƙaramin yaro, kowa ya san dama soyayya ta gaji haka, don haka kar ka damu. Na ɗauki Mubina tamkar ƙanwata tun da ƙanwar abokina ce. Bara na je ofis. Jamil ya ce na gode, hannu ya bashi ya fita. Yana fita ya ɗaura fuska, kai tsaye ofis ya nufa. A zaune ya iske Ilham, tana ganin shi ta sa dariya don ta ga yadda fuskar shi ta canza. Zama yana kallon ta fuskar shi a ɗaure. Ilham ta ce don Allah ka saki ranka, san baka yin kyau idan kana fushi. Murmushi yayi yana kallon ta. Ilham ta ce faɗa mani, baka dace ba ko? Yasir ya ce ki bar ni da su, wai bata amince ba, ta ce na yi haƙuri. Ilham ta ce me ka ce mashi? Yasir ya ce me fa zan ce mashi? Ai ni ma ina da wayo, ba zan nuna mashi na ji haushi ba, amma tabbas sai na ɗauki fansa akan wannan abun. Ilham ta ce wallahi ina goyon bayan ka, daga ni har kai ba mu samu abin da muke so ba. Kallonta Yasir yayi bai ce komai ba. Ilham ta hure mashi ido tana faɗin wannan kallon fa. Murmushi Yasir ya ce ko tuwo na mai na za mu yi. Ilham ta ce ban gane ba. Tasowa ya matso kusa da ita ya ce tunda ba mu samu abin da muke so ba, me zai hana kawai mu daidaita kanmu? Ɗaura fuska Ilham ta ce ba na son irin wannan maganar, don ka samu ina sakar maka fuska shine zaka samu ƙarfin gwiwar faɗa mani wannan maganar. Yasir ya ce to sai me, ban yi maki ba ne? Tsaki ta ja ta tashi tana faɗin wallahi za mu ɓata. Hannunta ya kamo yana faɗin wasa nake maki, Allah ya huci zuciyarki, zo ki faɗa mani ya kika ga wannan fim ɗin da na baki. Murmushi ta yi ta zauna, hannunta ta kwance tana faɗin wallahi baka jin magana, ashe dama haka fim ɗin yake. Wallahi jiya da ƙyar na yi bacci lokacin da na fara kallon har na kai ƙarshe ganin abubuwan da ake yi, amma sai na ƙara kunnawa. Da ƙyar fa na tashi sallah dan na san da wuri za mu fito, amma yanzu baka ji baccin da nake ji ba. Dariya Yasir ya sa Ya ƙara matsuwa kusa da ita yana faɗin, zan baki wasu yau, idan aka tashi mu je ki karɓa, amma yau za ki shiga ɗakina ki zaɓa da kanki. Ilham ta ce, ‘yan gidanku fa? Yasir ya ce, har sai ki shiga fat ɗina ki fito babu wanda ya san kin shiga. Na fi so ki je ki zaɓa da kanki. Amma dan Allah ya kika ji a jikinki jiya? Dariya ta yi ta kai mishi duka tana faɗin ban sani ba. Tashi ta tana faɗin bara na je wajen daɗi. Yasir ya ce sai kin dawo. Tana fita Yasir ya ɗaga kanshi sama yana murmushi. Zara ce da Zainab suka fito ɗauke da talla za su kai wajen masu gini. Dama kullum da rana suna kai abinci, da dare kuma kowa da abin da yake saidawa. Zara tana soya awara, Zainab kuma doya da ƙwai. Sun ci kwalliya kamar masu shirin zuwa wajen biki. Zainab ta ce, wai ni Zara ina Ado? Zara ta ce, ke dai ki bar shi, daga fa na yi mashi magana ankon bikin Aisha shine ban ƙara ganin shi ba. Jiya ma da na je inda suke buga bulo, da na tambayi abokin shi cewa ya bai zo ba. Zainab ta ce lallai kin gani jiya har Bashar ya bani nawa. Ba na faɗa miki ki daina tsayawa wajen saurayi ɗaya ba? Baki ga jiya ban dawo da wuri ba? Ina gama sai da doya na na bi shi shagon shi ya bani. Zara ta ce lallai ni ma Ado ya ce wai na zo ɗakin shi na karɓa, ni ce na ƙi zuwa. Zainab ta ce ai ko sai dai ki fidda cikin kuɗin ki ki yi anko. Kin san dai duk wadda bata yi anko ba ba ta sakewa a wajen biki. Zara ta ce ni fa tsoro nake ji. Zainab ta ce tsoron me? Ni me ya same ni? Kawai baki zai yi ki fito. Zara ta ce kin san fa Ado akwai son taɓa mace. Zainab ta ce to sai me tunda ba za ki je ba. Ke kika sani. Ni kina ganin Bashar har da sabuwar waya zai kawo mana kafin bikin Zara. Zara ta ce da gaske? Zainab ta ce wallahi. Ke dai ki tsaya a nan. Zara ta ce ai ko zan je na same shi. Zainab ta ce yauwa ko kefa. Sai da yamma sosai suka tashi daga asibiti. Jamil ya fito zai tafi gida ya hango su Yasir da Ilham sun nufi wajen motarsu suna dariya. Ilham har da kai ma Yasir duka. Tsaki Jamil ya aran shi ya ce aikin banza, a haka kake son bebi. Allah ya kyauta na baka. Yasir ya ce amma fa sai na saka maki kin fara gani sannan ki zaɓa. Ilham ta ce kai dai kana so ka sa na ƙara daɗewa. Ka bani idan na je gida zan zaɓa da kaina. Yasir ya ce ke dai mu tafi kawai kuma ki yi tuƙi da sauri kada na wuce ki. Dariya Ilham ta yi ta ce mu je za mu ga wanda zai riga wani zuwa. Yasir ya ce mu je. Mota suka shiga suka nufi gidan su Yasir. Tsaye Ilham take a ɗakin Yasir tana jiran shi ya bata fim ɗin. Kallon ta Yasir yayi wanda yake ɗauke duƙe a gaban TV yana ƙoƙarin kunna fim ɗin da ya saka. Murmushi ya ce ki zauna mana kamar wadda ake kora. Gefen gadon shi ta zauna tana faɗin ni dai ka yi sauri. Na ce ka bar shi kawai idan na je gida zan kalla. Yasir ya ce ke dai ki bari ki zaɓa. Bayan ya kunna ya ɗauko mata ruwa ya zuba a kofi tare da zama a kusa da ita ya miƙa mata. Hararar shi tayi tana faɗin na ce maka aka yi ƙishi nake ji. Dariya ya ce ai ko ba kya jin ƙishi sai kin sha ruwan ɗaki na domin ke baƙuwata ce. Murmushi ta yi ta kai hannu za ta karɓa. Janye ruwan ya ce bara na baki. Ɗaura fuska ta ce wallahi Yasir ka raina ni. Yasir ya ce ke fa ƙawata ce. Haka ni ma abokinki ne. Na tabbata baki da wanda kike faɗa ma sirrinki da damuwarki sama da ni. Kin ga kuwa mun zama ɗaya domin ni ma ina jin ki kamar wata 'yar uwata. Bana shakkar faɗa miki damuwata domin Ilham na yarda da tarbiyyarki da hankalinki. Bana tsoron faɗa miki komai nawa. Murmushi ta ta kama hannun shi tana faɗin na gode da wannan yadda da ka yi mani. Kawai da kai Yasir yana murmushi. Kofin ya miƙa mata a baki ta shanye sai da ta shanye sannan ya ɗauke kofin ya aje. Hannunta ya murza ya ce kalli can. Jiyawa ta yi ta kalli TV. Saurin kifa kanta a saman cinye shi ta yi tana dariya. Hannun shi ya ɗora sama bayanta yana faɗin tashi ki zaɓa mana. Ƙara tusa kanta ta yi cikin ƙafar shi. Ƙoƙarin ɗaga ta ya fara yi tana kauciya sai dariya suke yi. Nan suka fara kokawa yana faɗin dole sai ta kalla. Tun suna kokawa Zainab har suka faɗa saman gado. Sun daɗe suna kokawa. Ƙarar wayar Ilham ce ta tsaida su. Tashi tai tana gyara rigarta ta ɗauki wayar. Sunan ummanta ta gani. Saurin ɗauka tai tana faɗin gani nan a hanya. Ture Yasir ta yi tana faɗin kaga har Umma ta kira ni. Yasir ya ƙara jawo ta ya ce wallahi har bana son ki tafi. Bani da abokin fira shi yasa yau kaɗai sai na ji wani irin daɗi. Kanshi ta shafa tana faɗin ai muna haɗuwa asibiti. Gashi yanzu duk ka gajiyar da ni. Ɗauko mani fim ɗin na tafi ba zan iya kalla tare da kai ba. Ko ni ɗaya nake kallo kunya nake ji. Yasir ya ce ki sama mana rana mu zo mu kalla tare ina mai tabbatar miki sai kin fi jin daɗin kallo. Ilham ta ce ba wani. Ya ce da gaske fa. Tashi ta ce tana faɗin shikenan ranar da ba mu da aiki sai mu zo mu kalla. Saurin tashi yana faɗin na gode sosai my friend forever. Dariya ta ce mu je. Fim ɗin ya bata suka fita.
Domin ya raka ta, sai da ta tafi sannan ya shafi kanshi yana murmushi ya juya. Zaune Salim yake a falo shi da abban su da sauran mutanen gida. Laila ta ɗauka ma faɗa ake Abba zai yi, sai dai yanda ta ga yana fara'a ta san ba faɗa zai yi ba. Kallon Salim Abba ya ce, "Na ji saƙonka a wajen ummanku. Na ji daɗi sosai, Allah ya sanya alkhairi." Dukar da kai Salim ya yi murmushi. Hamza ya ce, "Yaya, me ya faru?" Hararar shi Salim ya ce, Abba ya ce suruka ya samo mana. Dariya Hamza da Laila suka sa. Hamza ya ce, "Abba, ashe mun kusa shan biki." Abba ya ce, "Sosai ma, yanzu ina so na ji yarinyar ‘yar wani gida ce?" Dukar da kai Salim ya ce, "Abba, ɗiyar Alhaji Abu Galadima ce na unguwar Sharaɗa, ma'aikacin gidan Rediyo Freedom." Murmushi Abba ya ce, "Ka ce abokina ne ma, sanadiyar Alhaji Dikko na san shi. Gaskiya yana da mutunci, ba komai zan samu Alhaji Dikko mu yi maganar. Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Ka je ka fara shirin biki domin ba na son bikin ya daɗe. Idan ma ba ka da kuɗin da za su ishe ka hidimar bikin nan, zan ba ma ummanku wanda za ta haɗo lefe, kai ka ji da siyan gidan. Dama ya kamata a ce ka bar gidan nan haka. Hankalina zai fi kwanciya idan ka tafi saboda Laila." Umma ta ce, "Yanzu dai a bar magana tun da dai ya ce zai yi aure." Salim ya ce, "Abba, ni ko da ban yi aure ba ma ina ruwana da Laila. Ƙanwata ce fa." Abba ya ce, "Ko ma uwa ka ce." Dariya Hamza ya sa, Salim ya mangare shi. Abba ya ce, "Ku tashi ku je, dama abin da zan tambaye ka kenan." Tashi suka yi, Hamza yana dariya. Abba ya ce, "Kai kuma sarkin dariya, yaushe za ku fara lakca ɗin?" Hamza ya ce, "Zuwa sati mai zuwa." Abba ya ce, "To Allah ya taimaka." Tashi Laila ta nufi ɗaki, dama ta gaji da hijabin da ta saka. Suna fita Hamza ya ce, "Wato Abba saboda ka bar gidan ya ji daɗin aurenka." Salim ya ce, "Ni ma ai zaman gidan ya ishe ni, shi yasa ma na kawo maganar auren, amma yanzu gidan nan bai da daɗin zama." Hamza ya ce, "Kai ne kake ɗauka faɗan Abba da wani abu." Salim ya ce, "Kai dama ai faɗa baya damun ka, idan ka ƙara girma ya fara kafa maka doka akan Laila, a nan za ka gane rashin daɗin faɗan Abba." Dariya Hamza ya sa ya ce, "Wallahi ni faɗan shi baya damuna." Salim ya ce, "Ka huta ai, ni dai na bar gidan nan sai dai na zo na gaishe da Umma." Hamza ya ce, "Ai ni ma na samu wajen zuwa." Murmushi Salim ya ce, "Ni ma zan saka dokar zuwa mana gida saboda kai ma baligi ne." Dariya suka sa gaba ɗaya. Bayan kwana 2 su Abba suka je aka yi maganar auren Salim da Jidda. Babu ɓata lokaci aka tsaida rana nan da wata ɗaya. Dama su a shirye suke, kawai dan Jidda ta ce Salim ya ce ta jira shi. Yanzu tsakanin Ilham da Yasir sun zama tamkar masoya, sosai suka ƙara shaƙuwa. Duk wata hanya da Yasir zai sa Ilham ta ƙara sabawa da shi sai da ya bi. Yanzu ko da yaushe suna tare matuƙar ba aiki suke ba. Ba sa jin kunyar taɓa juna. Duk abin da suke yi Jamil yana kallon su, shi dai ya ƙara gode ma Allah da Mubina bata amince da shi ba. Yanzu har a ofis Yasir yake kunna mata fim ɗin batsa suke kallo. Ranar da suka je ɗakin shi suka yi kallo kuwa haka Yasir ya fara wasa da Ilham kuma ta kasa hana shi don ita ma tana buƙatar haka. Tun daga lokacin suka manne, babu abin da Yasir baya mata, don idan ba su haɗu ba har kewar shi take yi. Kusan kullum sai ta je ɗakin shi, a ofis ma suna wasan su matuƙar babu mutane. Har ofis ɗin Jamil aka kai mashi gulma abin da suke yi. Shi ko ya ce ina ruwan shi, sun fi kusa. Duk da har yanzu son Jamil bai fita daga zuciyar Ilham ba, amma yanda Yasir yake ɗebe mata kewa yasa ta rage zuwa wajen shi. Amma wani lokaci tana kiran shi a waya, sai dai sam baya ɗaukar wayar dan yanzu ya ƙara tsanarta. A gidan su Maryam ma an kawo kayan sa aurenta, ita ma nan da wata 2 za a yi bikinta. Sosai mama take cikin farin ciki don yanzu saura Halima kaɗai za ta rage mata. Ga Aliyu shi ma an kai kuɗin neman auren shi. Haka ta raba ma mutanen unguwa kayan sa ranar Maryam. Mariya ce da Dije suka zo gidan mama domin su yi mata murnar sa auren Maryam. Bayan sun gama gaisuwa Mariya ta ce, "Mama Halima, mun ga kayan sa rana, Allah ya sanya alkhairi." Mama ta ce, "Amin." Dije ta ce, "Ikon Allah. Ita ma Maryam ta samu miji da wuri haka, gashi ko shekara ba a yi da auren Amina ba. Ita ma za ta yi aure." Mama ta ce, "Ai haka abun yake, shi aure da ya zo baya jira." Mariya ta ce, "Haka ne, amma shi mijin aikin me yake yi?" Kallonta mama ta ce, "Yana da sana'a tunda har ya jawo aure, ai yana da aikin yi." Dije ta ce, "Amma dai gidan kanshi ne ba na haya ba ko?" Mama ta ce, "Ko gidan haya ne ai kuɗi mutum zai sa ya kama." Taɓe baki suka yi. Mariya ta ce, "Ai ni wallahi duk wanda zai zo neman auren ɗiyata sai yana da gidan kanshi da kuma sana'a mai ƙarfi, dan ba zai yiwu ina gidan haya ɗiyata ta zauna a gidan haya ba. Ina fama da talauci a ce ɗiyata ta auri talaka, idan ta auri mai kuɗi ko ba komai ni ma zan huta."
Dije ta ce, wallahi kuwa, shi yasa idan kina so ki gane saurayi mai saki ne, tun daga neman yarinya za ki gani. Idan wani ankon biki ne shi zai yi mata. Siyan kayan kwalliyarta duk shi ne, idan bata da lafiya ma shi ne zai kai ta asibiti. Sannan da wuya ya zo fira bai riƙo wani abu ya kawo mata ba. Amma kaga saurayi yana zuwa hannu biyu, ai ka san ba wani abin arziki zai yi ma ɗiyarka ba ko ya aure ta. Murmushi mama tai ta ce, ku ne dai kuka ɗauka a haka abun yake. Wani saurayin ko bai kashe ma yarinya kuɗi a gidansu ba, idan ta je gidan shi zai kashe mata ne. Ina amfanin ka bari saurayi yana ɗaukan nauyin ɗiyarka, a ce ko asibiti ma shi ne zai kai ta. Idan ya saba kashe mata kuɗi a waje, duk ranar da ya aure ta bai mata abin da ya saba yi mata ba, shi kenan sai a fara faɗa. Wallahi iyaye muna kuskure wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Kashe ma yarinya kuɗi ba shine yake nuna saurayi yana da kuɗi ba. Kada ku manta, a zamanin nan akwai masu ƙarya. Wani baya da kuɗin da zai ci ma cikin shi, amma saboda ya burge budurwa haka zai biya mata buƙatar ta saboda kawai ta amince da shi. Idan ba a yi sa'a ba, daga haka ya hure mata kunne a je a yi abin kunya. Mariya ta ce, Allah ya kyauta, abun kunya ku gan shi a can, amma mun san irin tarbiyyar da muka ba ma yaranmu. Ko da ana ganin suna talla, amma sun fi mutane da yawa da ba sa yi. Allah kaɗai ya san irin abin da masu saka manyan hijabai suke yi. So nawa ana kama yaran unguwar nan masu saka hijabi waɗanda ba sa talla da abun kunya. Ai ke dai ba a nan take ba, kuma duk saurayin da baya kashe ma budurwar shi kuɗi to matsiyaci ne. Dije ta ce, gane mana hanya, ke dai Allah ya sanya alkhairi, ya nuna mani lokacin bikin. Mama ta ce amin, na gode. Tashi suka yi suka fita.